To wanga garkar ɗumi na Radio Firimiya lamba 102.7 na. To koyaushe na ku zan sauraro, kowane sa'a guda labarai ɗaya sukan kawo muku ga duniya duk kowa hijiya. To wanga shi ka amfana kowa a ta rahoton ga ya kai ga kowa. Sunana Babangida Umar.
A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewar yayin da yanayin sanyi ke ci gaba da shigowa, wata ƙungiya a nan Kano ta yi kira ga masu niyya da su kawo gudunmawar jini musamman ma ga masu fama da lalurar sikila. Suna masu cewa hakan ne zai taimaka rayuwarsu ta saisaita. Shekara guda kenan tun bayan da jirgin saman nan mara matuƙi ya yi ruwan bama-bamai a kan masu taron maulidi can a ƙauyen Tudun Biri. Daga bisani kuma wasu lauyoyi 'yan kishin ƙasa suka maka gwamnatin tarayya a kotu. Ƙarshe dai an yi bawan ba ƙanin wai karatun ɗan kama, don kuwa dai kotu ta kori ƙaran ma baki ɗaya. Shin ko me al'ummar ƙauyen ke cewa? Yayin da ita kuwa hukumar anti-corruption ta bankaɗo wasu mutane da ke sauya wa shinkafar Tinubu buhunhuna da aka kawo nan Kano domin rabawa masu ƙaramin ƙarfi, da hukumar ta ce ba za ta saɓi ba wai bindiga a ruwa. Su kuwa 'yan kasuwan nan ta gwari da ke unguwar Janguza sun bayyana cewa shin anya manya a jihar Kano haka za su zuba idanu, inda suka zargi shugabancin ƙaramar hukumar Tofa na neman cefanar da rumfunan wasu 'yan kasuwa a kasuwar. Suna masu cewa yin hakan tamkar kawo ƙarshen rayuwarsu nema baki ɗaya. A don haka nema za su ci gaba da kira har sai wannan koke nasu ya je kunnen mai girma gwamna. Waɗannan da ma dai ƙarin wasu labaran na tafe ta cikin shirin na yau tare da ni Abubakar Haruna Galadanci. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake kasancewa a daidai wannan lokaci ta cikin wani sabon shirin na ƙwaryar ƙira wanda 'yan magana kan ce mai komai da akwai. Shirin da a kulli yaumin kan yi bibiyar ɗaiɗai tare da tsayuwar gwamin jaki akan al'amuran da suka shafi talaka, da nufin dai mai kaya a ban masa kayansa, duk kuwa da irin ɗumin da mukan sha. To amma dai babu komai kamar da yadda a kulli yaumin take, don kuwa duk irin dukan da za a yi wa jaki taban jiya ne, fata dai Ubangiji ya tona asirin marasa gaskiya, amin. Bari mu faro shirin na yau da batun nan da shekara guda kenan tun bayan da wani jirgin sama mara matuƙi mallakin rundunar sojin Najeriya yayi yayyafin bama-bamai akan wasu al'ummomi masu taron maulidi a ƙauyen Tudun Biri can a jihar Kaduna, al'amarin da ya sanadiyar mutuwar sama da mutum 200. A wancan lokaci dai ganau sun tabbatar da cewa wani lamari ne mai kama da dama dai nan aka hara, domin kuwa kamar da yadda ka je ka kuma sani mai sauraro, bayan jirgin ya yi aman wuta ya kuma kewayowa ya sake yin tishi, al'amarin da ya haifar da adadin waɗanda suka rasa rayukan nasu ma suka ƙaru. To sai dai tun bayan faruwar wancan lamari a wani salo na dannar ƙirji, gwamnatin tarayya ta ayyana cewar ta ɗauki gabaran lamarin tare da kuma gudanar da bincike domin dai gano hakikanin abin da ya faru, duk da cewa wancan jirgi fa mai sauraro jirgi ne wanda duk wani motsinsa ɗan adam ne yake sarrafawa. Batun binciken da har dai zuwa yanzu babu wanda ya ƙara jin ina lamarin ya kwana. A wancan lokaci dai mataimakin shugaban ƙasa Kashim Ibrahim Shettima ya kai ziyara wancan gari har ma dai da zuwa asibiti domin ganawa da waɗanda suka tsira da muggan raunuka a jikinsu sakamakon wannan hari da jirgin sojin na Najeriya ya kai wa waɗannan masu zaman maulidi, wanda a cikinsu ko mai wukar ƙashi ba iya samu ba. A wancan lokaci dai mataimakin shugaban ƙasar ya bayyana cewa a madadin shugaban ƙasa gwamnatin tarayya za ta biya diya tare kuma da tabbatar da cewa wancan ƙauye an sama musu kayayyakin more rayuwa da kuma sauran al'amuran da za a yi musu masu kama da dannar ƙirji akan abin da ya faru. A wancan lokaci dai an rawaito cewa akwai gida guda ɗaya da ya rasa mutum 33 a wani yanayi da mutum ɗaya ne tal ya saura a gidan. Kaga kenan ilahirin zuri'ar ta riga ta yanki. To sai dai tun bayan faruwar wannan al'amari wasu lauyoyi masu rajin kare haƙƙin ɗan adam a jihar ta Kaduna sun maka gwamnatin tarayya gaban kotu, a inda suka nemi kotun da ta tilasta wa gwamnatin biyan naira biliyan 33 diyar haƙƙin rai na sama da mutum 200 da suka rasa rayukansu yayin wannan hari da rundunar sojin ta kai wa waɗannan ƙauyawa a lokacin da suke taron maulidi. To sai dai watanni 8 da fara wannan shari'a a can jihar ta Kaduna, ƙarshe dai kotun ta yi wani lamari mai matuƙar ɗaure kai a inda ta kori wannan shari'a ma baki ɗaya da cewa wai ai lauyoyin ba su ma biyo al'amarin ta inda ya kamata ba.
To sai dai filin ƙwaryar ƙira ya zanta da wani bawan Allah wanda ya bayyana cewa a yayin wancan hari da rundunar sojin ta kai musu a yayin taron maulidin da suke yi, ‘ya'yansa guda shida ne suka kwanta dama. To amma sai dai da yawa sun bayyana cewar dama dai ba su sa aka ba, domin ko dai dama a tsari da kuma ɗabi'a irin ta sha'anin Najeriya, musamman ma dai wanda ya fi kafarcen susa, a duk lokacin da wani lamari makamancin haka ya taso, wata shari'a dai sai a lahira.
Ina nan asibiti, barakallahu, ban da lafiya. Al'amarin na duniya duka komai farare ne ƙararre. Idan kotu ta yi adalci ta sani, kuma ba ta adalci ba ta sani. Mu da wani abu da Allah ya sauka mana mun dogara ga Allah, shi ya sa ya halitta mu ya'ya, ya halitta mu da mu ba shi akan aikin ibada. Saboda haka mun kira muke yi daga kausan murya.
Ya kuma ƙara da cewa a halin yanzu ma suna cikin wani mawuyacin hali, domin kuwa hatta hanyar da zaka shiga wancan ƙauye tana cikin wani mugun yanayin da a kowane lokaci ɓata gari sa iya afka maka, domin kuwa dukan ya musu yawa, ga mari ga tsinka jaka. A don haka dai ma suka ce su dai a halin yanzu ga su ga Allah, wai ɓarawo a hannun mata. Ire-iren waɗannan lamura dai masu nazartar al'amuran yau da kullum na ganin cewa tamkar wani salo ne na koma baya a tsarin shari'a da yake gudana, domin kuwa a duk lokacin da wanda aka yi masa ba daidai ba ya ɗauki kokensa ya garzaya kotu, yaƙini ne yake da shi za a yi masa adalci, musamman ma dai al'amari na rasa rai. To amma dai ire-iren hakan da ke faruwa, masana na ganin cewa wata hanya ce aka hau ɗoɗar wanda a ƙarshe dai ba za ta yi daɗi ba, domin ko gwamnati na barin baya da ƙura. To a inda mutanen ƙauyen na Tudun Biri ke cewar wata shari'a dai sai a lahira. Bari kuma mu je ga batun matashiyar nan Hamdiya Sidi Sharif, wadda a kwanakin baya rahotanni ke tabbatar da cewa gwamnatin jihar Sokoto ta yi umarni da a kama ta biyo bayan wallafa wani faifan bidiyo da ta yi akan mawuyacin halin da al'ummar wani ƙauye ke ciki a jihar ta Sokoto sakamakon hare-haren 'yan bindiga da suke afkawa garin sisata tare kuma da haikewa matan mutane. A wancan lokaci dai mai sauraro kaji yadda aka dinga kai ruwa rana a wani lamari da ita gwamnatin jihar ke ganin tamkar abin kunya ne da ita wannan matashiya 'yar social media ta gari irin mawuyacin halin da al'ummar ke ciki, wanda abin mamaki dai daga ƙarshe aka tura wasu zaratan ƙarti suka kamo wannan budurwa tare da cin zarafinta har da raunata mata ƙafa, aka kuma kai ta caji ofis. Duk da yake dai a lokacin da wannan matashiya ke wasafa abin da ya faru bayan an ba da belinta, ta bayyana cewa ba ƙaramar barazana take fuskanta ba, domin kuwa a lokacin da waɗancan ɓata gari waɗanda ta yi zargin cewa sun zo ne da umarnin wasu manya daga gwamnatin jihar ta Sokoto domin su ci zarafinta, karo biyu suna zuwa ba su same ta ba, sai a karo na ƙarshe suka haɗu, yayin da take wasafa cewa da bakin su suke faɗar cewa ai a karin farko da sun haɗu da tuni tana lahira. Wai duka fa babban laifinta mai sauraro saboda ta bankaɗa mawuyacin halin da al'ummar ƙauyen Wurno suke ciki sakamakon hararin 'yan bindiga. Har ma dai daga bisani gwamnatin jihar ta Sokoto daɗin daɗawa ke cewar a bayanan da ita Hamdiya Sidi Sharif ke yi cewar wai ai ta yi kutse a cikin kima da darajar matar gwamnan ta jihar Sokoto. To sai dai akan ce wani hanin ga Allah baiwa ne. Daga bisani dai mamallakin gidan rediyon nan na Brekete Family, gidan rediyon da ya shahara wajen bibiya da kuma kwato haƙƙin mai ƙaramin ƙarfi, a inda bayan wani shiri na musamman da aka gudanar da matashiyar, mamallakin wancan gidan rediyo da talabijin Ahmad Isa ya bayyana cewa kai tsaye ya ɗauki wannan matashiya aiki domin dai ta ci gaba da gwagwarmaya da kuma zaƙulo mawuyacin halin da talakawa a jihar Sokoto har ma da Najeriya baki ɗaya suke fuskanta. To yayin da wannan matashiya ta yi gobarar titi, bari kuma mu dawo nan Kano mu je ga batun koken nan da jiya muka fara kawo maka mai sauraro na 'yan kasuwar gwari da ke Janguza a nan Kano. A inda suka yi zargin cewa shugabancin karamar hukumar Tofa haɗin kai da shugabancin kasuwar sun ɗauki aniyar cefanar da wani ɓangare na kasuwar domin dai biyan buƙatar ƙashin kai. A jiyan dai mai sauraro mun fara kawo maka batun yadda wannan harƙalla ta samo asali har ma dai da yadda 'yan kasuwar ke cewa tsawon lokaci suna fafutukar wajen ganin cewa an samu ƙarin kasuwar. To amma dai abin mamaki sai gashi ɗabi'ar nan da mai girma gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf ya yaƙa tun kafin ya ci zaɓen gwamnan Kano a zamanin tsohuwar gwamnatin Kano ta Ganduje na sai da filaye da kuma makarantu har ma da makabartu, a halin yanzu sai gashi abin mamaki shugabancin ƙaramar hukumar na neman ɗorawa daga inda aka tsaya daga wancan ƙarni na Ganduje. Kuma ko da kwanakin baya ma da aka rantsar da shugabannin ƙananan hukumomi 44 a nan Kano, kimanin Ƙananun hukumomi biyar ne suka ayyana cewa sun dakatar da duk wani sha'ani na cinikin fili da kuma yunkurin yanka wani waje a ƙananun hukumomin su mabambanta har sai an tantance tare kuma da sanin haƙiƙanin abin da yake faruwa domin dai gudun yin kitso da kwarkwata. To sai dai 'yan kasuwar ta Janguza sun yi zargin cewa wannan harƙalla dai an ƙullo ta ne domin dai faranta wa waɗansu da sunan cewa namu ne sun ba mu gudunmawa daga ƙaramar hukuma, don haka ne ma ko ta halin kaka ba za a wofantar da su ba. Kamar da yadda ajiya mai sauraro muka fara kawo maka, ga ma dai kaɗan daga ci gaban koken waɗannan bayan Allah.
Gaba ɗaya hukumar kasuwa da lokacin gamman a gwamnatin baya sun zo sun kacaccala gurin. Yace mu dai muna kyautata tan kamar daga lokacin gamman ne aka turo su domin su zo su tsaga wannan guri su zo su sayar. Muna kira ga mai girma gwamnan jihar Kano ya dai taimaka ya kawo wannan kasuwa ta mu ɗauke, kasancewar 100% matasa da ke cin abinci a wannan kasuwar, kuma muna ɗaya daga cikin ƙudurar na tallafawa matasa a kowane hali.
A jiyan dai mai sauraro mun fara kawo maka martanin wani jami'i dambu mai hawa uku da ya bayyana cewa ai batun yanka wannan waje a ya samo asali ne tun daga zamanin tsohuwar gwamnatin ta Ganduje. A don haka ne ma a cewarsa ba wani abu ba ne idan gwamnati ta yanka filaye ta kuma ɗauko wasu daga can waɗanda suka wahalta mata ta basu, ko da kuwa wannan waje akwai waɗanda suke sana'a har ma da biyan gwamnati haraji a kansu. To sai dai kamar jiyan ma dangane da koken waɗannan 'yan kasuwa mun sake yunkurin ji daga bakin shugaban ƙaramar hukumar ta Tofa, to sai dai haƙar mu dai bata cimma ruwa ba. A karo na biyu wanda dai kamar yadda muka shaida maka mai sauraro a jiya, bayan filin ƙwarar kira ya tuntuɓi shugaban ƙaramar hukumar a waya tare da shaida masa koken waɗannan bayan Allah ya ce mu zo. To amma dai a lokacin da muka je dai honorable an bayyana mana cewa waɗanda zai gani lokaci ya riga ya ƙare. To sai dai kamar kullum kamar kuma yadda aka saba, idan shugaban karamar hukumar ta Tofa ya magantu kwaji mu shi ma da nasa martanin a dangane da wannan zargi da 'yan kasuwar ke yi cewa sun ta san ma'aniyar cefanar da wani sashi na waccan kasuwa ta Janguza domin dai biyan buƙatar ƙashin kai. A yammacin yau ne hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, ƙarƙashin barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, ta kwarmata gano wani babban rumbun ajiye kayan abinci a unguwar Hotoro da ake maye fake da agana wajen canja buhunan shinkafan nan da gwamnatin tarayya ta aiko nan Kano domin dai ko babu komai a dan sauƙaƙe musu raɗaɗin rayuwa. Ana canja mata buhu da niyyar fitar da ita a tafi kasuwa a cikanta. Shinkafar dai wadda yawanta ya kai kimanin tirela 23 na ɗauke da hoton shugaba Bola Ahmed Tinubu wanda ke ɗauke da rubutun cewa shinkafar ba ta sayarwa ba ce. To sai dai abin mamakin ana tsakar canja mata buhu jami'an na anti-corruption suka afka wancan waje tare kuma da yin kame har ma da ita wannan shinkafa. Wani lamari da ke nuni da cewar matsalar Najeriya fa ba wai shugabanni ne kaɗai ba, 'yan ungwa bayar ma su ma da irin tasu matsalar. To sai dai ga mutane irin su Abubakar Ibrahim baban yara ya bayyana cewa tun asali ma batun raba wa mutane shinkafar tsokana ce gwamnatin tarayya ta fito da shi.
To wai shin wa'annan mutane me za su yi da kuɗi ne? Wannan wace irin musifa ce? Wannan mutane suna jin tsoron Allah kuwa? Wa'annan mutane suna tara ranar alƙiyama, shin sun yadda ma za a tashi alƙiyamar? Wai shin me za su yi da kuɗi ne? Kuma ina tunanin su yake? Ina hankali yake a cikin wannan? A baka abu ka raba wa al'umma da kuɗin su da wahala ta yi musu yawa, suna ta mutuwa saboda yunwa. Shugaban ƙasa ya fitar da shinkafa ya bayar, ya ce a je a raba wa mutane a basu dai don rage raɗaɗi, don ko ba ma zai rage raɗaɗin ba dai a bayar dai ya fi ba a bayar ba. Amma wai saboda rashin imani waɗanda aka wakilta a kan rabawar, a maimakon su raba tirela 20 da wajen biyar, sun je sun dankame ta a sito suna ƙoƙarin canja mata buhu su kawo kasuwa su sayar. Wannan wani irin tashin hankali ne? Wai shin ɗan Najeriya akwai ran da zai girmu? Akwai ran da zai gyaru? Wani irin ɗan Najeriya, shin anya anya ƙasar nan za ta gyaru a haka? Kullum al'ummar mu a lalace, mutane su rinka tara abin da kakannin kakannin su ma idan sun dawo daga lahira ba za su iya cinyewa ba.
Abubakar Ibrahim kenan, gwamnati ikon Allah. Ita kuwa ƙungiyar Awareness for Human Rights ta ƙasa da ke nan Kano ta ayyana shirya wani gangami na musamman a asibitin Murtala domin dai ba da gudunmawar jini ga masu fama da lalurar sikila. Ƙungiyar da ta kare haƙƙin ɗan adam ta bayyana cewa ta ga dacewar gudanar da wannan shiri ne domin dai ko babu komai su ma masu fama da wancan lalura ta sikila a halin yanzu da yanayin sanyi ya fara kaɗawa, yanayi ne da suke shiga matsanancin hali. A cewar Comrade Awwal Adam.
A yi taron ba da wannan jini Ga masu wannan cuta na amosanin jini da kuma masu cututtuka wanda suke buƙatar taimakon gaggawa na jini.
Wani zai ce watakila kamar da ya taɓa ganin wani abu ne, misali kamar na tashin ita wannan cuta, da har abin ya tsaya masa.
To eh, gaskiya kamar haka ina da makoci wanda 'ya'yansa kusan da sikila ne, Allah cikin ikon Allah ma duk sun dai rarrasu haka. To idan ciwon ya tashi abin ba daɗi, sai ka ga kana tambayar yaro sai ce ji yake ƙashinsa kamar irin ana kwankwasa ƙashin nan nasa. Tashin hankalin da yara suke shiga da masu wannan cutar abin ba a cewa komai. Kuma zai wahala ka ga mutum ya haye wani siraɗi, a ce wai mutum gashi yana ɗauke da cutar nan, zai wahala ka ga irin ɗan shekara 40 haka, 50 wanda yake ɗauke da cutar nan, kamar ba sa kai wannan lokacin saboda Ba sa tsawon rai gaskiya.
Ba sa tsawon rai.
To tunda dai Allah ya yi muna tare da su, Allah ya halicce su, su ma mutane ne, kuma mu akwai inda za mu iya ba da tamu gudunmawar. To shine muka ƙirƙiri wannan program ɗin, muka zo domin mu tallafa musu su masu duka al'umma. Muna kira duk arewacin Najeriya ma da faɗin Najeriya ma gaba ɗaya, ba ma iya jihar Kano ba, muna kira su zo su taimaka wajen ba da wannan jini.
Da fatan dai Allah ya sa babban masaki. Wanda da hakan ne kuma muke karkare shirin na wannan lokaci, a madadin wakilanmu da kuka ji muryoyinsu suka kuma taimaka shirin ya zo gare ku kamar yadda kuka ji daga nan sashen al'amuran yau da kullum na Firimiya Rediyo. Musamman ma Aisha Sani Haruna da kuma Aisha Rabi'u Musa, sai kuma Aisha Ibrahim Gwani. Abubakar Haruna Galadanci da na shirya shirin kuma na gabatar nake mana fatan saduwar alkhairi.